Bari mu fara da Mali. Shugaban riƙon ƙwaryen ƙasar Bah Ndaw ya kafa gwamnati mai mambobi 25, mafi sojoji suka samu mafi yawan muhimman mukamai. A Malawi kuwa, kwanaki 100 da kama aiki, sabon shugaban ƙasar Lazarus Chakwera ya yi kiran a ƙara bashi lokaci don cika alkawarin da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe. Sai kuma Algeria, ɗaruruwan mutane sun bijirewa dokar hana zanga-zanga inda suka fito kan tituna a Algiers don neman sauye-sauye na demokradiyya. Bari kuma mu leƙa Senegal, dubban musulmai sun taru birnin Touba mai tsarki domin gudanar da babban aikin ibada na shekara-shekara, abin da ya haifar da damuwar yaɗa COVID-19 a ƙasar. Daga ƙarshe kuma, wani rahoton ƙungiyar Human Rights Watch ya nuna yadda kusan mutane 800 da ke da tabbin hankali a China da Indonesia da Nigeria da Kenya da Mexico suke zama a ɗaure da sarƙa a jikin bishiya har tsawon shekaru.